Muna daɗa kira ga al'umma su daɗewa shugaban ƙasa da mataimakinsa uzuri bisa halin da ake ciki, da insha Allah za a sami watan waraka da sauƙi cikin yadda Allah. Rajim bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Alhaji Musa Ilyasu Kwankwaso, a madadina da iyalaina da dukkanin magoya baya da masoya, na yi wa al'ummar jihar Borno ta'aziyya bisa wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa da ya same su, da kuma waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu. Na miƙa wannan jaje da ta'aziyya ga mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashin Shatima, tsohon gwamnan jihar Borno, da dukkanin shugabanni, da mai girma gwamna Zulum da kuma mataimakinsa, da dukkanin 'yan majalisar dokoki na tarayya da na jiha, da kowa da kowa na jihar Borno. Wannan abu da ya faru, Allah ya kawo ƙarshensa. Ubangiji Allah ya maida musu da alkhairi. Ina kuma daɗa miƙa wannan ta'aziyya ga mutanen Yobe, Jigawa da sauran duk guraren da aka yi wannan ambaliya a faɗin Najeriya. Muna kuma jaje ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Ahmed Tinubu bisa wannan ibtila'i da kuma abubuwa da suke faruwa a ƙasa. Allah ya kawo ƙarshen dukkanin waɗannan abubuwa, a samu zaman lafiya da kuma yalwar arziki baki ɗaya a faɗin Najeriya. Ne musu fatan alkhairi, kuma muna daɗa kira ga al'umma su daɗewa shugaban ƙasa da mataimakinsa uzuri bisa halin da ake ciki, da insha Allah za a sami watan waraka da sauƙi cikin yadda Allah. Na gode, naku Musa Ilyasu Kwankwaso, ɗan wanda iwa jam'iyyar APC takara na Kura Madobi Garin Malam Federal Constituency a jihar Kano. Na gode.